Musulunci ya hana kisan kai, ya hana ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk damuwar da ka shiga, ko talauci ko rashi ko ɓacin rai, kada ka kashe kanka. Saboda Allah ya ce ku kashe kanku, ni mai tausayi ne a kanku. Don haka Allah, don kaka kashe kanka ma, jaki haramun ne, alade haramun ne, mushe haramun ne, giya haramun ne, amma in za ka mutu Allah ya daka shaka ci. Famanu turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Allah ya ce ai alwala, sai ka zo ka tarar da ruwan yana da tsananin sanyi, kai kuma kana mura. Malamai suka ce aje ruwan a gefe, kai taimama kai sallah don kakka kamu da ciwo. Azumi ya zo baka da lafiya, ajiye azumin. Sallah ta zo baka da lafiya, yi a tsaye. In ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba kwanta. In hankalinka ya fita an sauke maka ita. Saboda me? Kar ku kashe kanku. Tunda Allah ya ce kan mu kashe kansu, kan mu kashe kanmu, sai ya sauƙaƙa mana. Wani sahabi ana tsananin sanyi kuma an dawo daga yaƙi, sai ya ji rauni, ya taɓa ruwa ya ji da sanyi, sai nemi fatawa, ya halatta na yi wanka duk da sanyin nan ko kwa na taimama? Wani ya ce ai lalle sai ka yi wanka. Yan zafin kai kenan. To ya zai yi? Sun mafatawa, sai ya wanka ya mutu. Aka zo aka kaya manzon Allah, ya fushi ya ta faɗa, ya ce don me za ku kashe shi? Shi yasa Amr bin al-As da ana tsananin sanyi ya ji ruwan da sanyi, ga janaba ta same shi, sai ya taimama ya ja sallah. Ashe sahabbai sun gane yana da janaba, ya taimama ya ja sallah. Ana dawowa sai suka kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya mana sallah da janaba. Annabi yasa aka kira shi, ya kai musu sallah da janaba? Ya ce a ba da janaba ne musu sallah ba, tsananin sanyi ake yi, na ji in na taɓa ruwan nan zan cutu, don haka sai na haƙura na yi taimama na yi musu sallah. Kuma Allah ya ce ku kashe kanku, ni ko ba zan kashe kaina ba. Manzo Allah ya ce haka ne, ya goyi baya. To da haka daga nan malamai fuqaha'u suka gina fatawa akan cewa a hali huɗu za ka yi taimama. Halin da ga ruwa amma ya yi tsada, ka zo katar ana sai da ruwa, garin ashe ba ruwa, ruwa yana tsada, aka ce kowane fiya wata ko buta alwala 1,000, kai kuma 1,000 ka kenan. To aka ce kakka siya, ka je kai taimama. Ko kuma ruwan iya wanda za ka sha ne, gashi za a yi doguwar tafiya, in kai alwala da ruwan to kuma ba za ka samu na sha ba, sai aka ce ka bar shi don ka dinga sha, ka tsere rayuwarka, ka yi taimama. Ko kuma aka ce ga ruwa can amma ana jin akwai maciji ko zaki ko 'yan fashi da makami a gurin, sai ka ce ba za ni ba, sai ka yi taimama ka yi tafiyarka. Ko kuma ga ruwan amma kai baka da lafiya, in kai alwala da shi zai sa maka mura, ko kuma kana murar zai ƙara maka ita, ko kuma zai kawo jinkirin warkewa. Sai aka ce duk a nan, duk da ga ruwan, ka haƙura kai taimama. Saboda me? Saboda a tsare ranka. Ashe Allah ta'ala ya ce ku kashe kanku. To shine abu na farko. To da ya ce kakka kashe kanka, sai ya ce kai ma kakka kashe wani, kakka kashe kowa. Manzo Allah ya ce mafi munin laifi ranar alkiyama a same ka da shirka ko kisan kai. Kakka kashe kowa, kakka zama dalilin kashe kowa in ba shari'a ce ta kashe mutum ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Abin da ke hana a kashe mutum a musulunci abu uku ne. Na ɗaya, imani, ba a kashe mai imani. Na biyu, yarjejeniyar amana, ba a kashe duk wani wanda ba musulmi ba, ba za a kashe shi ba matuƙa akwai yarjejeniya za a zauna lafiya da shi, ba za a kashe shi ba. Yarjejeniya kuma iri biyu ce, akwai ta dindindin, akwai kuma ta ɗan wani lokaci. To wannan musta'aman kenan, musta'aman wanda aka bashi amana, da kuma ahalin zimma wanda aka rubuta yarjejeniya, agreement ɗin zaman lafiya To ba za a kashe shi ba. To bayan ayoyi sun zo sun nuna mana hatsarin kisan kai, to duk wanda ka kashe a cikin waɗannan, ka kashe musulmi ko ka kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya ta dindindin za a zauna lafiya da su da musulmi a jiharsu ko a ƙasarsu ko a yankinsu, ko kuma akwai yarjejeniya ta ɗan wani lokaci, lokacin bai cika ba, ka saɓawa Allah. Manzo Allah ce duk wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ba fa musulmi ba, wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake ba, in ka kashe shi ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Manzo Allah ya zagaye Ka'aba sai ya kalle ta ce, Ka'aba kina da girma a wajen Allah, amma ran mumini ɗaya ya fi ki daraja. Da a kashe musulmi ɗaya, ƙara a rushe Ka'aba ya fi daraja, ya fi sauƙi a wajen Allah a ce babu Ka'aba da a ce an kashe musulmi guda ɗaya. Wato duk girman Ka'aba nan da muke gani, musulmi ɗaya ya fi ta daraja. Wadda ita ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta zakka, ba ta haji, ba ta cewa la ilaha illallah. To kai musulmi ƙwaya ɗaya, in ji manzo Allah ya ce kafi Ka'aba daraja. Da haka da a kashe ka babu dalili, ƙara a rushe Ka'aba a sake gina ta. To kun ga alfarmar rai da girmansa. To sai musulunci ya ce kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci wanda ake kiransa qatalul amdi. Akwai kisan kuskure, ba a yi niyyar kisa ba, kisan ya faru. Akwai shubuhu amdin, kisa mai kama da ganganci. Aikin ganganci ne amma ba a nufi kisa da shi ba. Sai malamai suka kayar da za a bambance guda ukun nan. Suka ce abin da ake kira kisan ganganci yana da alamomi guda 10, amma muhimmai, misali ka ɗau bindiga ko ka ɗau wuƙa ka yi kan mutum, ka soka masa a inda zai mutu, wannan shine kisan ganganci. Ko ka harbe shi da bindiga, ko ka turo shi daga sama, ko ka ba shi guba, ko ka kulle shi a ɗaki ba ci ba sha, ko ka tura shi gaban zaki, ko ka tura shi gaban maciji, ko ka ba shi guba. Duk wani ana kiransa me, ko kai kansa da mota ka taka shi, wannan duka ana kiransa kisan ganganci. Ko ka riƙe shi wani ya kashe shi, ko ka je ka ba da shaida a kansa, shaida ƙarya wata za ta iya bayuwa a kashe shi, duk wani ana kiransa kisan ganganci. Shine Allah ya ce wanda ya ɗau alhaki uku. Allah ka kashe masa bawa ba izininsa, bawan an kashe shi ba izininsa, ‘yan uwansa da aka kashe musu ɗan uwa ba tare da izini ba. Da haka haƙƙin ya zama nawa? Haƙƙin Allah, haƙƙin wanda aka kashe, haƙƙin danginsa. To me haƙƙin Allah? Shi haƙƙin Allah ya faɗi abin da zai wa mutum, amma zai iya yafe masa. Yace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ban taɓa ganin wani laifi da Allah ya jero masa manya-manyan sakamako a lahira har guda 4 ko 5 ba sai kisan kai da ganganci. Fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, zai dawama a ciki in ya halatta kisan. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Wanda ya kisan kai da ganganci, wannan tsakaninsa da Allah kenan. Tsakaninsa da ‘yan uwan da aka kashe musu kuma za a bi hanya uku don a tabbatar da kisan. Hanya uku ce kawai a musulunci. Hanya ta farko, shi da kansa ya ce ni ne na kashe shi, kuma a duba a ga ba wanne ya tilasta shi cewa je kaka ce ka kashe wani ba, sannan yana cikin hankalinsa ba mahaukaci ba ne. A ce ka san ku abin da ka ce wannan fa da ya mutu kana nufin kai ne ka kashe shi? Eh, sai a ce a kai shi asibiti likita ya duba shi ko mahaukaci ne, wa zai zo ya ce ya yi kisan kai? Aka ga lafiyar salau, kuma ga alama an gan shi da wuka ko an gan shi da bindiga, kuma an ga gawa a gabansa, kuma ya ce ni ne na kashe. Hanya ta biyu, mutane biyu masu daraja, masu kima, masu adalci su gan shi yana kashe shi, a kawo su kotu su ba da shaida, mu Mun gan shi lokacin da ya ɗauki wuƙa ya caka ma wancan a ƙirji ko caka masa a ciki. Kuma ya taɓa faruwa sau uku a Kano. Duk na je na ga yaran a kurkuku. Ɗaya akan musun bal ne. Wannan yana goyon bayan Arsenal, wannan yana goyon bayan wacece United? Manchester United. To sai aka ci Manchester ɗin, ko Arsenal ɗin aka ci ko wancan wanda aka ci ba dai. To shi ɗayan wanda ya kisan kan kulab ɗinsa aka ci. Sai wancan ya dinga taɓa masa hanci yana masa dariya. Sai ya dungure makai, sai ya fushi ya tafi gida. Aka ci gaba da musun bal, an ɗauka abin ya wuce, sai je ɗauko wuƙa zabira irin ta wanzamai. Sai ya zo, ana zaune haka ana ta hira kawai sai ya sa wuƙan nan tun daga nan da ya ja haka sai da ya zagayo nan. Sai jini. To ko makota ne, ga gida ga gida. Ya bi yaron da gudu, jini yana ɗiban, sai kasa kama shi. Sai ya wuce gidansu. Babansa yana zaune a soro yana lazimi. Sai ya faɗo jini na zuba, ya ce, "Baba, wane ne ya kashe ni? Wane ne yanka ni, baba?" Ya kwanta a gabansa jini yana zuba. Can ku sai ga yaron ya shigo gida da gudu ya ɗauko jakarsa. Sai uban ya ce wa yayyansa, "Ku kama shi." Suka kama shi, ce, "Ku ɗaure shi." Suka sa igiyar guga suka ɗaure shi tamau. Ya ce, "Ku miƙa 'yan sanda shi." Wannan abu yau shekara 19 da faruwarsa. Na je na ga yaron na a kurkuku, ya haddace Alkur'ani izo 60 bayan ya yi wannan kisan kan, kuma shi yake ma 'yan kurkukun limanci. Da haka danginsa suka same ni lokacin da gwamnati ta kafa wani kwamiti na afuwa ga waɗanda suka shiga kurkuku ana ga sun gyaru. Sai na ce ba zan shiga, domin an yi kisan kai, idan ba a kashe wutar ƙasa ba, in aka yi afuwa aka shigo da shi, danginsa za su kashe shi, daga nan kashe-kashe zai faɗo a cikin al'umma. Don haka sai na sa aka kirawo yayan wanda aka kashe. So mahaifinsu kafin ya rasu ya ce ya yafe. Amma abokansa suka ce mutukar aka sake shi, wallahi sun ɗaukawa abokinsu fansa. Haka na 'yan uwansa, musamman matasa. Da aka muka zo aka zauna, suka kawo mun hoton ga yadda aka yanka shi, aka yi ɗinki tun daga nan zuwa nan. Shi kuma an kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma shekara kusan 10 kenan da yanke hukuncin, har yanzu ba a zartar ba. An kai shi Kaduna da nufin za a rataye shi, ba a yi ba, aka dawo da shi. Aka kai shi Jos, duk kurkukun da ya je yana mun waya, aka dawo da shi. Aka kai shi kurkukun Haɗeja, aka dawo da shi, saboda fayil ɗin yana gaban gwamna. Wai ashe ƙa'ida, bayan an yanke maka hukuncin kisa a kotu ta farko, to kana da dama ka kai ƙara kotu ta biyu. In kotu ta biyu ta tabbatar da abin da kotu ta farko ta yi, kana da dama ka tafi kotu ta uku. In kotu ta uku ta tabbatar, aka rubuta, to aka ce an tabbatar da hukuncin kisan, to sai a kai fayil ɗin gaban gwamna. To shi kuma gwamna zai iya yafe ma. Haka yake a tsarinmu na abin da ko shugaban ƙasa ko gwamna zai iya yafe maka. To su kuma gwamnoni, abin da ya sa 'yan CC condemn suka taru suka yawa, kowane gwamna yana tsoron ya sa hannu a kashe mutane. Duk gwamnan da aka yi masa fayil sai ya kira tsofaffin alkalai da malamai da dattijai, ce to ga yara duk an ce musu waɗannan hukuncin kisa ana son sa hannu a kashe su, ni kuma na tsoro ko ba a yi hukuncin Allah ba, ka sa hannu a je a kakkashe mutane, ranar alkiyama jini ya dawo kanka. So da haka zai iya kafa kwamiti su sake review, a ƙarshe a ga kowa ya aka yi kisan. Ko wanda dama mai yin kisan ne, akwai wanda kuma sau ɗaya kuma ba niyyar kisan ya ba, sai a ga wanda da za a yafewa. To sannan kuma za a kashe mutum ɗin sai an zo kurkuku, alƙali, malami ya zo da alƙali a karanta masa kes ɗinsa, a ce yana da magana ta ƙarshe da zai yi. In yana da magana ta ƙarshe sai ya yi, ko yana da wani aiki da zai sallah raka'a biyu, in ya so sai a Ɗora shi akan abin nan, a sa igiya a shaƙe shi, likitoci na dubawa, ko ƙasashen da suke yin allura, a sa allura manya-manyan sirinji guda biyu, ko kuma waɗanda suke filla kai kamar Saudiya. Mun taɓa zuwa wata rana muna kan wani saman hotel, kawai sai muka leƙo ta taga, muka ga mutum a durƙushe haka hannunsa. Kafin ka ce mai, muka ga kai kawai yana murginawa. Aka ce kisan kai yayi. Shine aka yanke masa hukuncin kai, aka zo cikin jama'a fili aka fille kansa. Da wani gurin za su rataye, wani gurin su filla kai, wani gurin su harbe da bindiga ko abin da ya kama da haka. To na biyu shi ma wasa ne ake na matasa. Sai ya je wajen masu yanka burodi, ya je ɗauko wukar, ya zo idan na masa ita a nan ƙirji ɓangaren hagu. Ba a maga jini ba, sai jinin ta ciki ya dinga haka ya faɗi ya mutu. Shi ma wannan kes ɗin an nemi shiga, gwamnati ta nemi shiga. Har na je na zauna da baban yaron da kuma yana jami'a, yana final year, ya kashe abokin nasa. Na je ɗaki na zauna, ga mahaifin ga mahaifiyar, na ce su gaya min yadda wannan kisan ya faru. Suka ɗauko min hotuna, suka yi min bayani. Abokinsa dai kowace suna tare, suka ɗan yi musu, aka ɗan yi faɗa, saboda yanzu yara suna kallon fina-finan action film, India, America, China, suna kallon zambi da horrors da wane ne masu cin naman mutane, duk suna kallon waɗannan fina-finan, sun san inda ake caka wuka, sun san inda ake kisan kai. Saboda haka da ina jin sun yi kokawa ko sun yi duka, shi ya fi ƙarfinsa a wajen dukan, kawai sai ya tafi wajen mai sai da nama ne ko an ce ko mai burodi, ya ɗauko wuƙa kawai ya zo ya burma masa ita nan ya mutu. To shi ma an yi sa'a, babansa dattijan arziki ne, babban mutum ne, ya sa aka kamo shi aka kai wa 'yan sanda. To shi ma na uku akan fiya wata ne suka yi rigima shi ma da abokinsa, shi ma ya burma masa wukar. Shi wannan na je ma kurkuku wa'azi, ya hango ni ya ta kuka, malam dan Allah ku sa baki, wallahi kashe mu za ci. To kai ba kashe mutane kai ba, kai ba wani ka kashe ba, dan Allah a taimaka, wallahi na yi nadama, na yi istighfari, na yi sallah, na yi azumin wata biyu, na yi kaza, na yi kaza. To Allah ya kiyaye gaba. Ku dinga kai zuciyarku nesa matasa, ku daina saurin ɗaukan makami. Abin da ku ga ana yi a fim wasa ne, kuma kuka yi wannan na gaske ne. Waccan wukar ta roba ce, jinin da kuka ana watsa duk tumatiri ne. Kai ku yanzu kaga ka shiga nadama. Ban je ɓangaren mata ba, ban san an ce mun su ma akwai waɗanda suka yi kisan kai, wata ta kashe mijinta, wata ta kashe kishiyarta, wata ta kashe yarta, suna nan, ban je ɓangaren su ba. Amma na ga ɓangaren maza cike, duk waɗannan an yanke musu hukuncin kisa, wani shekara 10, wani 15, wani 8, wani 7, wani 5, amma har yanzu dai ba a zartar da ko ɗaya ba. To ne musu wa'azi, ne musu nasihohi, na ce in ma ba a yi muku ba dai kun san na Allah yana nan. So da haka a dinga kai zuciya nesa. Da haka shine kisan ganganci. Sannan akwai kisan da ba na ganganci ba amma ya yi kama da ganganci. Mutum ne ka ɗauko abin da a ƙa'ida ba kisa yake ba, irin wasan ana wasan mota sai kai kan mutum kana masa wasa. Kaga da wasa kai kansa ba da niyyar kisa ba, sai mota ta suɓuce sai ta danne shi. Nan za a ce ya yi ganganci amma bai niyyar kisa ba. To wannan shi ake kira kisa mai kama da ganganci. Shi wannan shi ma hukuncinsa daban. Sannan na uku akwai kisan kuskure. Kisan kuskure yana zuwa ta fuskoki da dama, mafi yawa direbobi. Sannan na yi lacca kan hanyoyi guda 8 da hatsarin mota yake faruwa wanda malamai suka yi fatawa. Akwai inda ake ɗora wa direban laifi, akwai inda ake ɗora wa shi mamacin da hatsarin ya faru a kansa laifi, akwai kuma wanda ake ba a ɗora wa kowa laifi, akwai kuma wanda duk su biyun ake ɗora musu laifi. Kowa ya yi wani abu wanda ya jawo hatsarin ya faru. To suka ce na direban, kafin a ce wannan kisan da direban nan ya kuskure ne, na farko sai an duba baya jin bacci, Bai sha kayan maye ba, yana da lasisin tuƙi, ƙwararre ne shi, yana tafiya daidai wa daida, motarsa tana da birki. Kaga an dube shi, an dubi motar, sannan kuma a dubi titin, a ina abin ya faru. Zai iya zama yana da shaidar tuƙi amma ya ganganci, yana da shaidar tuƙi, ya san ka'idar tuƙi, ya ƙibi, ko ba shi da shaidar tuƙi ɗin kwata-kwata, bai ma iya ba, bai ƙware ba, ya zo ya tuƙa mota. Ko kuma yana da shaidar, ya bi ƙa'ida, sai kuma hatsarin ya faru. To duk sai an duba waɗannan, ta nan ne za a ce to wannan hatsarin da ya faru, wannan direban kaso 100% na abin da ya faru shi za a ɗorawa. Na farko, ya shigo gari yana gudu, sannan motarsa ba cikakken birki, sannan gurin nan ya kamata a ce an rage gudu don akwai jama'a na tsallaka, ko akwai gada, ko ya yi overtaking, ko tayoyinsa ma a siɗe suke, ko motar ma da aka duba ba birki, ko ma bacci yake ji, ko ma da aka yi masa gwajin ƙwaya an ga cewa ya sha kayan maye. Kaga ba ta yadda zai fita. To duk a waɗannan sai a ce to diya da hukunce-hukunce suna kansa. Ko kuma shi ya taho, direban yana tafiya akan ƙa'ida, shi ko mutumin ya saba ƙa'ida ya tsallaka ya sha gabansa, shi kuma ƙoƙarin ya kauce ya je ya kaɗe shi, ko kuma wajen kaucewa ya faɗi, wasu daga cikin fasinjoji suka mutu a cikin motarsa. Duk waɗannan an faɗi ƙa'idodin yadda za a yi idan hatsari ya faru, a haɗa da hukumar kiyaye haɗurra, sannan kuma a duba su ba da report na gaskiya na abin da ya faru, sannan a gaya wa mutum abin da zai yi. To wannan su ne nau'in kisa guda uku. Kisan ganganci, wanda shi a musulunci in ya faru an tabbata kuma ta hanyoyin nan, ko dai ya ce shi ya kisan, ko a kama shi da shaidu ya yi kisan, ko kuma a yi ƙasama. Ya ake ƙasama? Aka shigo ɗaki sai aka ga gawa, sai aka ga wani mutum da wuƙa a tsaye a kanta, kuma wuƙar da jini. Waye ya kisan? A ba karɓa kalla. Ga gawa, ga wani mutum a tsaye da wuƙa da jini a jikin wuƙar, ba ko a gurin sai shi. Waye kisan? To a musulunci bai ba, ba shi ya ba tukunna, amma an samu lausu, an samu tuhuma. Tuhuma shine shi kaɗai aka gani a gurin, an gan shi da wuƙa kuma ba kowa, kuma wuƙar da jini, saboda haka ana tuhumarsa da shi ya kisa. To ta yaya za a tabbata ko a kore? Idan an iya kawo hujja ƙari akan cewa ya yi, shikenan. Aka rasa kowace hujja sai wuƙan nan sai shi, shi kuma ya ce ba shi ba, to dangin wancan za su zo su yi rantsuwa 50, shi ake kira kasama, cewa wallahi wannan shi ya kashe musu ɗan uwa. To amma sai an duba akwai adawa tsakaninsu, akwai ƙiyayya, ya taɓa masa barazana. Sai aka duba ga sun taɓa neman aure ya kada shi, a ce to zai iya. Ko dama sun yi wata guda ba sa magana, ko akwai wata ƙiyayya. To in aka tattara waɗannan dalilan sai a ce su su rantsuwa 50. Suka ce mu ba za mu rantse ba, a ce to kai rantse 50, so 50, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na kashe shi ba, ka faɗa ka so 50 ana kirgawa. In ka faɗa ce to je ka. Amma Malikiya suka ce ka a ce je ka, a yi bulala 100 kuma a je a ɗaure shi shekara 1. Suka ce saboda kar tuhuma ta tafi a banza. To sai malam wannan zamani suka ce to akwai abubuwa da malaman musulunci ba su kawo ba, su sun kawo ka faɗa kayi ko shaidu ko ƙasama. To yanzu kuma sai aka zo da bidiyo cewa an gani a cikin wannan bidiyo wannan yana cakawa na wuka, wannan bidiyon zai iya zama shaida. Na biyu aka ce an zo da murya ana jin cece kuce yana sai na kashe ka, sai aka ji burum ya yi ihu, aka ji muryarsu su biyu ne, wannan zai iya zama shaida. Na uku sai aka ɗauko hoto aka kawo hotonsu, zai zama shaida. Ko aka kawo tamfirin ɗinsa cewa ya taɓa wukar, an ga hannunsa ya taɓa wukar, wannan zai zama shaida. Ko aka kawo wani abu dai aka ce an ga ko yawun bakinsa ko gashinsa ko wasu abubuwa dai da ake iya kafa hujja da su cewa nasa ne wannan abin.
Kuma a gurin da aka yi kisan aka samu wannan, zai iya taimakawa a tuhume shi ne, ko za su iya zama shaida da za a kashe shi? Wannan shine yanzu dirasa. Na ga wani ɗalibi yana karatun digirinsa na uku akan waɗannan abubuwan guda shida, cewa za su iya zama shaida. Ya zo ya yi hira da ni, in ya gama za mu ga ƙarshen research ɗin nasa, me ya cimma, don yana tattara fatoyin malaman duniya akan sun gamsu a kafa har da DNA ɗin nan.